أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمز بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma shugabannin wannan mazauni mai albarka, waɗanda su ne jigo na wannan gida mai albarka, da manyan malumma da manyan baƙi da sauran mahadarta maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin ciki sosai, ina murna sosai da Allah ya bani dama da iko na halartar wannan bigire a wannan lungu, a wannan rana, waɗanda waɗannan 'yan uwa nawa suke shirya wannan maulidi. Hakika ko da Saddam bai faɗa ba, ni tun da na zo nan farin ciki yake lulluɓe ni. Da sirrin 'yan biyun gidan na Ando, ina nufin Saddam da Faisal kenan. 'Yan biyun gidan na Ando waɗanda shuka ku ta yi yabanya sosai sosai. Tun suna iya rubuta invitation ɗin biro muke yin maulidin anan, kuma sun zage dantse sosai wajen raya wannan lungu da taimakon magabata. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wallahi idan na zo nan na ga ana lamarin manzan Allah, irin kayan da abin yake bani, ni dama a ɗabi'ata dai ba abin da yake burge na in ba na annabi ba ne. Ni in kana son ka zama ɗan birni a gurina, to in ganka da Annabi Muhammadu. In kana son ka zama ɗan siyasa a gurina, to in ganka da Annabi Muhammadu. Kai completely, in kana son ka zama mutum a gurina, to in ganka da annabi. Mu ɗauki case ɗin to the case of siyasa. Alfazazi yana cewa fasasa bizakal halka linan wa shiddatan. Idan ɗan siyasa yana son ya samu ƙwarewa wajen sarrafa al'umma, to abun wa zai kofi? A gun manzan Allah. Shi ne wanda aka samar da shi da Allah ya ga dama. Lokacin da duniya ta shiga cikin ɗimauta, sai ce to mai saita min ita daga cikin ummiye zai fito, daga cikin masu rayuwa random. Wai mai shirya al'umma ya saita ta, ya tsara ta, ya ba ta ilimi, to daga cikin masu rayuwa random ni Allah zan fidda shi. An hana fitar? Sai ka irga mutum 100, ba wanda zai iya ma irga daga 1 zuwa 10 a jere, ta ciki annabi zai fito ya saitan su. Haka Allah ya ce. Wannan buwaya ta kai buwaya. Ummiyai ne gaba ɗayan ummiyai da ba su san rubutu ba, ba su san karatu ba, aka fitar da wanda zai kawo ilimin sama da ƙasa ta cikinsu. Annabi ya girma. To idan kana son ka ga yadda ake amfani da talent wajen sarrafa al'umma a ba ta jagoranci, ai ka san dai ba ƙaramin masifa ba ce a ce ka taho ka ɗauko mutane daga hagu su dawo dama, ko ba haka bane? Ai ko a siyasa canza ra'ayi yana da wahala, wanda ra'ayin ya kama shi fa, ballantana addini. To ni a irin ɗabi'ata, ai dai ba za ka ce annabi ba ɗan gayo ba ne, ko ba haka ba ne? Mu shugabanmu ɗan gayo ne, ɗan kwalliya ne, ɗan birni ne Annabi Muhammadu. Kakka ce wai akwai daƙiƙa. A'a, ɗan na ce da ya zo yanzu zai ce ku sa galila a mata bugun kyalli.
An fahimce ni? Ai mutumin da yake da 1443 years da suka wuce yana da madubi, sai ya kalla zai fita. In ya tukullu, la ilaha illallah. Na? Hada kumbana. In ya tukulluwe gashin, idan an kun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai gashinsa hannun yake, ina fata ka fahimta, ba irin namu bane maza gwagwi. To yana in ya ga dama yana iya tukulluwe shi, an fahimta? Ai kalba a tufke wannan, a tufke wannan, ya zuro shi nan, sai kuma a ɗaura rawani. Ya ka gano min Annabi? Ya ka gano min shi? In ya ga dama ai kwaskwas, an fahimta? Kwaskwas ba irin namu da ake nufi low cut ba, a'a, a kwaskwas a ƙara nan ake yankewa gizar. In aka yanke nan sai a tsaga gashin gida biyu, an fahimta? Sai ya sa hannu ya tura wannan baya, sai ya sa hannu ya turo wannan gaba. In iska tana kaɗawa na gaban sai ka ga yana fal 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 fal. A gaya mana gayu muna bin Annabi Muhammadu. Sadaka in kana son ka samu ko menene, yadda za ka sa takalmi ma sai da Annabi ya koya ma, yadda za ka shiga banɗaki, yadda za ka ci, yadda za ka sha, yadda za ka kwanta, yadda za mu yi komai sai da ya koya mana. Wata ran ai ya gigita na Aisha. Ka san ai Imam Ali ya ce man ra'ahu badihatan habahu, wanda ya gan shi ba zato ba tsammani zai ji tsoro na kwarjini. Shi yasa Shehu ya ce a habuka ijlalun ya Rasulullah, ni wallahi tsoron ka ba nake ji. Imana ai in man ra'ahu ba, wanda ya gan shi ba zato ba tsammani, in kuma ya zauna da shi kawai sai ya ji yana son sa, ba yadda zai. Ai malja'in zukata duka Annabi ne. Ku kalli yadda Annabi ya tashi ko mu ɗau shekara 13 mu auna ta. An shekara 13 ba mutum 500 a musulunci, sai ka zaci ba za a je ba. Haka Annabi ya ci gaba da haƙuri da ɗaukar nauyinmu. Yau gashi mun yantu dalilinsa. Shin ba shi ya fi kamata mu kwaikwaya ba, mu sa shi a matsayin ainihin symbol of imitation? Duk wanda bai sani ba bai sani ba. Ai ba abu mai daɗi saboda kwaikwayon manzo Allah. Ni ko idan na ga mutum ya yi rashin gaskiya sai in ji kamar zan haɗe zuciya in mutu. Ce Allah sarki, da ka san Annabi da ka yi gaskiya, da Annabi ya yi alfahari da kai. Taƙalidi aka rataya mu a jikinsa ne mu yi koyi. Malam ko ya zauna a nan. Alhamdulillah, alhamdulillah. To maulidi dai yana ta ƙara, maulidi yana ta ƙara ɗaukan harami, ina kuma ta alfahari. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa a bada hankali. Sanda zuwa Maulana, ina gajiya? Me Allah ta miki akar Allah, ina gajiya, ya hidima? To bara in yanke ta nan gurin, amma a ƙarshe zan ce duka ɗan siyasa mai zuwa gurin maulidi Allah ya mayar mana da shi shugaban ƙasa. Duk wanda kuma bai san maulidi bai san Annabi, to Allah ya mai da shi ɗan kwasan kashi. Mu siyasan mu kenan Annabi Muhammadu, ko ba haka bane? Wanda yake yi mun hayinsa, wanda bai yi ba ma yinsa, ko waye, ko ba haka bane ba? To haka idan ɗan siyasa rannan naje na ga an ƙawata waje, sarakuna sun fito sun zauna, an yi ado a wajen wani maulidi a garin Malam. Yau da na hau mumbari ba sai na koma lakcar sarakai ba. Ai komai akwai Annabi Muhammadu a ciki, ko ba haka bane ba? Na ce to duk sarkin da hakimi ko mai sarauta da yake zuwa maulidin Annabi Muhammadu, Allah ya mai da shi sarki. Ai naga saurin amsawa.
Ni wanda ya zo ya taya ni murna annabi ai shine nawa, ko ba haka ba ne ba? Saboda dukkanmu annabi ya ɗau nauyinmu, ya ɗau nauyinmu kuma ya jawo mana sababin arziki. A fadar na da faidan wa amala sa'adatan, ya yi kwaranyan baiwa, kwaranye annabi Muhammadu, sannan kuma ya yi amfani da mashi. Fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan fa ya habbaza minhu liman sha'a. Wanda ya ga dama ya zo ya ɗau annabi majingida imaman li rasulillahi bad'an wa audatan, dan shugaban annabawa ne. Bihi hudumar sulkin annabi wa yubda'u, da annabi aka cika da shi ake farawa. A sawa ɗanun ya bihi, wala Allah ka sa bigire ya matso min da annabi Muhammadu, wala Allah ma Allah ka tabbatar min da wannan. Wa illa in ba haka ba fala an fakku da har ya mugarin, ba zan gushe ba ina mai bege da tsananin shauki halifa asan, ina ma'abocin damuwa. Kad khalata lahma wa dama, wadda ta cakuɗa zuciya da jini. Sai ce mi u'allilu nafsi bil wisali rubbama tashakkal fada adwa'ahu wa hay tabra'u. Sa shehu yake cewa, shi sa sahibul faida yake cewa muradiya ainul haqqi kai da kala'imi فليس سوى الذكر الحكيم بآسمي تلاه الفتى المأمون من عند ربه من ملاء جبرائيل أكبر خادمي. Wasirna da annabi sai da muka zama mai khairal baraya. Dan annabi duka mun fi su, har banu Isra'ila yau suna ƙasanmu. Don wa gani a lokon na ambudo, amma na fi Yahudawan da suke rayuwa a Isra'ila yau ina baƙin fata suna farare, kakanninsu annabawa, ni ko kakana annabi Muhammadu. Ai layi ne, in kana layin annabi shine sarkin layi, to annabawan ma layin suke bi. Saka kowa ya zo ya bi, kowa ya zo ya risina. Yan uwa, mu yi ƙoƙari iya iwa mu wajen kofin rayuwar manzo Allah, muna pasting copy, mu rinka kwafa, muna ni wannan fanka ta ishe ni wallahi. Wannan walƙiyar ce take taimaka walƙiya a ido. To yan uwa, tun daga malamai a ƙarshe ina gaya mana, shi wancan ya ji na yi maudu'in sai da Fadima, kullum ya kawo ni nan sai ya ce sai da Fadima a ɗora, kuma shi abu yanayi ne, an fahimce ni? Amma dai ko ba komai mu ba za a same mu cikin masu yi wa annabi butulci akan 'ya'yansa ba, ko ba haka ba ne? Ko mai gidanka na kasuwa, ko mai gidanka na siyasa, to bai kamata kai wancakali ko kai wofi da 'ya'yansa ba. In kai haka kuwa to ba za ka ga daidai ba. Allah ya yi masaida Fatimatu Zahra baiwa. Sukan so in tattauna matsala ne saboda nakan ce Allah sarki Bahaushe, ko ba haka ba ne ba? Wato abin da yasa nake ce Allah sarki Bahaushe, shi fa bai wato ɗanɗanon rayuwa ta mana nisa, ina ma za mu shigo ta cikin annabi. An fahimta? Za ka san ba ashe ba la ashe wahala nake sha. Duk abin da bai kamata ya dame ka ba yana damun ka, ai kana shan wahala. Ni ko nan ba abin da yake damuna in dai ba nisa zan da annabi ba. Ko me ala kiyaye. Daga na auna shi da annabi sai in ga bai kai ba. To in na tuna ina kusa da annabi shikenan. Duk abin da zan samu kuma nake fafutukan neman sa, in ya ki samuwa in ce to ai ina da annabi, a to Allah kiyaye hanya. Na huta ko ban huta ba? Me rigima ta, me matsala ta? Mun shigo ta annabi kurin. To bayan annabi Allah bai yi kamar sai da Fatimatu Zahra. Idan ka dora misali, in kana son ka ga tarbiyya ko to.
Idan wani ya iya tarbiyya, ya kaga ɗan annabi? A ce maka wannan ɗan annabi Muhammadu ne, kawai ka gan shi ya zauna haka. In wani ya iya yin tarbiyya a zauna ka ga mutum a tsaya annabi Muhammadu. Idan wani yana da mukami ko sai ya haifi ɗa mai mukami, to ya in annabi Muhammadu ya haifi ɗa? Ana haihuwar ɗa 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 ne, amma wallahi bai kai ɗan annabi Muhammadu. Wallahi bai kai ɗan annabi Muhammadu ba. Ba za ku san ƙasaita ba sai mun haɗu a kiyama. Ai nakan ce mu haɗu da ku a kiyama. Wanda bai da garanti ne, ni nan takaddata tana hannuna. Annabi ya ce nan za ka yi, kuma nan nai, kuma na san yadda za ni. Ko ba haka bane? To in ba a gane ba, almar'u man tashabbaha bi qaumin. To akwai mai kokwanton Sayyida Fadimatu sayyidatu ahlil jannati ce, sayyidatu nisa ahlil janna? To man tashabbaha bi qaumin, to ai kaga kuwa kai ne kake kokwanto, ni ina tare da Sayyida Fadima inda take ina nan. Kuma annabi ne ya yanka hukunci, wanda ya kama da wasu mutane ko ya raɓe su a duniya zai tashi cikin su a kiyama. Ni kam ka gaya min sunan wanda zan bi in ba na Fadimatu Zahra ba. In ka bata ina za ka? In ka kisantawa za ka so? In bata baka ba waye zai baka? In kyautar ka ta in ka kasa karɓa a gurinta, to duk wanda ya baka kyautar ba ta yi ba. In kana son ka gane, Allah da ya ziri sai ya tsara wilaya, amma dole wilayar ƙofar ta sai dace. Dan na ce tun da aka kulla nubuwa ba dan sai da ta buɗe wilaya ba, to da lamari ya lalace. Kuma ba wanda ya isa ya fito daga cikin nubuwar ya buɗe wilayar sai ita. Da sai dai a zauna haka, ba wanda ya isa balla wannan kyauran. Sadaka yan uwa, mu ƙara son Sayyida Fatimatu Zahra, mu ƙara son iyalin annabi. Ba zan manta ba a irin wannan maulidi, ban san ko na shekara nawa bane ba, na zo nan gurin ina maganar ahlul bait, wani dattijo ya taso, na manta ko shekara nawa ko, ya taso yana girgidi, ya zo karɓi lasbika ya ce ni na san sharifai gaskiya ne, dan wani ya kira bishiya a gabana a nan gurin. Na manta shekarun dai, amma saboda a lokacin muna so mu tunawa. Alhamdulillah yanzu kun ji ina dan abu yanzu, alhamdulillah yan uwa suna ganin girman annabi ta cikin iyalan gidansa, ba irin wancan lokacin ba. Wancan lokacin abubuwa sun yi tsanani har ana ganin ba za ka ce sai da ba, ni kuma na ce nan zan ce kowa da uwar shi yake tunkaho, ni ma tawa ta ishe ni, ko ba gaba ne ina gaban satira mastura. Eh, na ya albarka yar annabi Muhammadu, la ilaha illallah. Tunda ake ba taɓa armayar ya kamar na Fatimatu Zahra ba, annabi ne mai rakawa. Matan annabi suna ba da ayye mama ayye mama, ga ya mun amaryar da ta kai sai da Fatimatu Zahra. Da Alin da Fatima gaban annabi suka tashi. Zo ka koyi yadda ake soyayya. Allah sarki Bahaushe, Allah sarki Bahaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙara lafiya.